Bismillahirrahmanirrahim. Kalbin, babi na 33. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Ɗago fararen idanuwan sai a natse ya saukar a kanta. Daidai ita ma lokacin ta ɗago tana kallonsa bayan ta kama hannun dadinta ta zauna kusa da shi. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Fuskar ta yawa kallon minti ɗaya yana jin wata wuta mai zafin gaske tana cin zuciyarsa. Kallonta kaɗai ƙona rahamar idanuwansa yake yi. A hankali cikin nutsuwa ya gangaro da idanuwansa saitin zuciyarta da take bugawa a hankali. A hankali ta ɗauke idanuwanta daga kallonsa, saboda yadda idanuwansa ke karya kuzarinta, zazzaɓi na neman rufe ta. Ƙirjinta ya zuba wa idanuwa yana karantar yadda bugun zuciyarta ta yake bayyana akan rigar da ta kwanta a ƙirjinta. Falak da ke gefensa zaune ganin gurin yayi shiru ta kwantar da fuskar ta gefen jikin daɗin nata, ita ma tana kallon Janna, wadda ta kasa buɗe baki ta gaishe shi. Mahir ne ya fara bayanin inda Janna ɗin ta zauna ta karatunta. Sai lokacin Janna ta buɗe baki a hankali ta gaishe su. Sai dai ɗauke idanuwansa ya daga ɓangaren da take yana maidawa kan Dad suna magana ba tare da ya amsa ba. Saboda jin muryarta tamkar zubar ruwan dalma ne a kunnensa. Tsana mai ƙarfin gaske da babu sirki ko sassauci a cikinta yake wa komai da ya dangance ta. Jinsa a cikinsu tamkar a tsakiyar tekun wuta yake jinsa saboda tsanar da yake musu ba 'yar ƙarama ba ce. Ƙi da fushin da yake ji yana cin zuciyarsa baya misaltu. Amma a hakan ya daure ya zauna a cikinsu, saboda a cikakken sabon binciken da aka yi masa a kansu, ba zai taɓa kai su ƙasa ba ya lalata gabaki ɗaya asali da sunansu da rayuwarsu gabaki ɗaya ba sai ya shiga cikinsu. Amma kuma abin da ya fahimta sabo a cikinsu shine Janna Zat ita ce kaɗai za su rasa su tashi a aiki gabaki ɗayansu. Miƙewa Janna ɗin ta yi tare da bawa Falak hannu tana nuna mata ƙofa da idanuwanta ta ce, "Mu je gurin Mimi mu gaishe da ita ko?" Cikin kai tsayenta da ta saba saboda gatan da ya mata yawa, ita ma ta kalle ta kana ta ce mata, "Falak Aziz." Murmushi mai kyau Jannat ɗin ta sauke tana kama hannunta suka fice tana cewa, "Falak." No, I said Falak Aziz, not Falak, okay? Dariya Jannat tana ƙarasa janta zuwa falon Mimi da su mama suke can fira ta ɓarke a tsakanin su tamkar sun saba. Mama da sai lokacin ta lura da Janna ta kuma gane ta cike da kulawa da sakewa ta ce mata, "A'a, beauty ɗin Falak ce wannan ai." Falak da ke gefen Jannat ɗin barin gefen ta tai da sauri tana ƙarasawa gurin mama ta zauna tana ɓata fuska ta ce mata, "No, yaushe na faɗi hakan? She is not my beauty. I don't even like her saboda ta taɓa cewa wani ya fi daddy na. And ni kuma bana haɗa bestie na da kowa." Mimi da ke kallon Falak ɗin cike da ƙauna da kulawa dariya mai nutsuwa ta kafin ta ce mata, "Idan kuwa hakan Janna ta faɗa, tabbas she is not your beauty saboda daddynki ya fi kowa ko?" Gyaɗa kai tai tana hararar Firdausu da ke ɓoye dariyarta. Saboda sai yanzu ita ma ta gane Jannat ɗin, kuma ta san mama ta kwafsawa Falak saboda ta zubar mata da glass. Janna murmushi take yi tana kallon Falak ɗin cike da ƙaunarta da take ji tana gauraye zuciyarta. Cikin sanyi don haka ƙarasowa ta ta zauna kusa da Falak ɗin tana miƙa mata hannu. Saboda ta fahimta mama ta buɗe mata aiki, don haka ta ce mata, "I'm sorry for saying that. Amma ai a baya ne kafin na gan shi ko?" Kasa ƙarasawa ta tana cewa, "Ba zan ƙara faɗar hakan ba." Jiyowa Falak tai tana kallon kyakkyawar fuskar ta kana ta ce mata, "Kin yadda babu handsome kamar sa?" Zuba wa Falak ɗin idanuwanta tai tana kallon kyan kamanninta ta kasa faɗar hakan saboda idon Mimi da yake kanta, haka ma Anne. Basar da zancen ta soyi Falak ta ce mata, "Oh, har yanzu baki yadda ba kenan." Ɓata fuska tai tana ƙoƙarin matsawa daga kusa da ita. Jannat ɗin ce ta riƙe ta tana cewa, "Na yadda mana." Murmushi Falak ɗin ta sauke mata tana cewa, "Duk da haka ban haƙura duka ba gaskiya. Amma dai na ɗan sako za mu iya gaisawa yanzu." Hannu Janna ta miƙa mata tana biye wa shirman nata ta ce mata, "Friend." Kamar Falak ba za ta haɗa hannu da ita ba ta miƙa mata tana murmushi.
Firdausu cikin bayyanar da murnarta ta buɗe baki ta ce mata, "A'a. Daga ƙarshe Falak Aziz yau ta yi ƙawa, a taya mu murna." Mama ma dariya tai tana yi wa Jannat ɗin kallon ƙauna. Ita ma Mimi murmushin take tana dawo da kallonta kan mama suna ci gaba da magana. Janna kama hannun Falak ta suka bar falon tana cewa Firdausu ta biyo su. Bedroom ɗinta suka nufa. Suna shiga ɗakin akan hoton Ammar da ke gefen gadon ɗakin idanuwan Falak suka sauka. Nan take ta saki guntun tsaki mara sauti tana cewa, "Yayi kama da namiji mayaudari ma." Firdausu da ta ji ta juya ta kalli hoton tana mamakin zancen da dariya a lokaci ɗaya. Janna kuwa zaunar da ita ta kira kicin aka kawo musu tarin kayan zaƙi da chocolate. Wanda kusan taste ɗinsu ɗaya da Falak ɗin. Wadda ita ma aka hana ta cin chocolate da wasu abubuwan saboda ƙiba take yi. Firdausu kuwa Jannat ɗin take kallo wadda komai nata yake a natse cikin burgewa da tsari. Falak kuwa an samu abin da ake so. Sakewa tai tana ciye-ciye suna kallon abubuwa a iPhone ɗin Janna ɗin suna dariya kamar sun saba. A can falon DZ kuwa fira ce ta business take wakana a tsakaninsu cikin sakewa da ilimi. Suna bayyanar masa da irin business nasu na rayuwa. Da kuma successful business da suka ɗibi shekaru suna gudanarwa. Maye murmushi ne akan fuskarsa ba tare da ya cika bayyana tasa nasarar ba, tasu kawai yake saurara. Kana yana mamakin irin yadda azantukansu yake karantar halayyar kowannensu da fahimtarsu ɗaya bayan ɗaya. Yana ƙoƙarin fahimtar wane ne likita a cikinsu. Amma da yake suna da wani irin riƙe sirrinsu da kiyayewa sam, babu wata alamar da za ta ganar da shi hakan. Abu ɗaya ne yake sake fahimta a kowannensu shine za su iya yin komai akan ƙaunar da suke yi wa junansu. Suna tsananin ƙaunar junansu, babu shakkar hakan tabbas. Amma kuma Janna ɗin ita ce tamkar zuciyar kowanne Zadin. Ita ce ba sa haɗa ta da komai ko a gurin zancen. Sun nuna sun faɗa kuma idanuwansu da komai nasu ya nuna hakan. Saboda suna son ya san da hakan saboda kiyayewa da tsaro, don ya san ko rai za su iya ɗauka a kanta. Wani shege murmushi ya saki a lokacin da ya fahimci abin da suke nufi da kuma nuna masa hakan a cikin kwanciyar hankali da wayewa, ba tare kuma da damuwar komai ba. A nitse ya ɗan yi baya jingina da jikin sofa, muryarsa cike da nutsuwa da wayewarsa ya buɗe baki da ƙyar ya ce musu, "Ina da nawa princess ɗin guda biyu da ba rai kaɗai zan iya ɗauka a kansu ba. Rayuka zan lalata babu adadi a kansu. Ɗayar is no more. Ɗayar kuma is my little bestie da kuka gani. Ɗayar kuma is my little bestie da kuka gani, Falak Aziz. So, I understand 'cause at least we have this in common." Cikin walwala suka fahimci shi ma tasa ‘yar ita ce weakness ɗinsa. Don haka kamar yadda ya faɗa musu su ma sun fahimta. Ammar ne kwata-kwata ya kasa walwala yadda ya kamata. Sai dai lura da kamar shi ma zai iya yin komai akan abin da yake so kamar ‘yarsa. Don haka ya ji at least yana da abin da ya burge shi da shi. Don haka ya ɗan fara sakewa yana shiga firar wadda Mahir da Dad ne suka saki jiki suka koma tamkar sun yi shekaru da shi. Saboda komai nasa ya yi musu 100%. Tun daga kan ilimin da ya mugun ratsa shi da attitude nasa, da tsagwaron zamansa journeys. Don ga kwanciyar hankali irin ta wadata babu hayaniya, don haka sun ga guri su kam. Dinner suka ga baki ɗayansu a dining room ɗin bayan sun yi sallar magariba. Falak da ke ɗakin Jannatin ɗazu. Mama da Mimi ma da suke ɗakin Mimin sun yo sallar dining ɗin suka nufa suna zazzaunawa. Salim ne ya shigo ya zauna, sai ga Janna da Falak ɗin su ma sun shigo. Sai ga Anne sanye cikin wani kayan daban ta yi wanka ta sauya. Su Dad ne suka shigo dining room ɗin, Aziz na gefen Daddy, Mahir ma na ɗaya gefen. Amar yana bayan su yana wayar da ta saka Aziz ya mai da hankali akan wayar da yake yi. Saboda sunan maganin da ya ji ya ambata. Take ya fara zargin shi ne dakta ɗin. Amma kuma yana buƙatar tabbatarwa. Da haka a nutse ya ɗago ya juya ya kalli Said wanda shi ma take ya fara searching sunan maganin da ya ji Ammar ɗin ya ambata. Shigowarsu ta saka gurin ya gauraye da ƙamshin turarurruka masu daɗi. Ƙamshin turarensa ne ya fita daban. Saboda shi ne baƙo a cikin ƙamshin da suka saba da shi a gidan.
Take kai tsaye Jannat ɗin da ya shiga hancinta ta ɗago a hankali tana kasa kallonsa. Saboda Ammar da ya fito daga bayansu yana kashe wayarsa. Idanuwansa a kanta cike da tsananin santa yake kallonta. Buɗe baki ya babu sauti kana ya ce, "Hi love." Kan Ammar ɗin ta sauke idanuwanta da suka kasa sauka a kallon ba saboda kwarjininsa cika mata ido yake yi. Duk da tana jin tana buƙatar ƙare masa kallo don ta ga abin da yake hana ta kallon fuskar nasa, amma kuma ba za ta iya ba. Ammar ɗin take kallo har ya zo gefenta ya zauna. Falak kuwa tashi ta daga gefen Jannat ɗin zuwa gurin dadinta tana cewa, "Bestie, muna gama dinner mu tafi gida. Yau ina son labari sosai da zan baka wanda Janna ta bani." Cike da farin cikin gaske take maganar tana zaunawa gefensa. Fuskar ta ya kalla cikin idanuwansa da ƙaunarta ce kaɗai ba sa iya ɓoyewa. Ya buɗe baki a nutse da sauti mai daɗi ya ce mata, "Okay Falak Aziz, na shirya sauraron ki har asuba." Dariyar jin daɗi ta saki tana kallon Janna da kanta yake kan abincin da yake gabanta ta ce, "I told you he is the best." Ɗagowa Janna ɗin tai tana ɗan sake mata murmushi tare da daurewa ta saukar da idanuwanta a kansa. Zuciyarta na rigirgen bugawa da sauri tana bugawa a hankali da wani irin sanyi. Kasa ɗauke idanuwanta ta yi a kan nasa tana jin idanuwanta na neman tara hawayen takaicin kanta, wanda ta kasa ɗauke kallon nata a kan shi. Shi kuwa sam bai san da halittarta a gurin ba, bare ma kuma ya kalli direction ɗin nata. Firdaus ce serving nasu saboda ita ce ta saba hakan, kuma ta san tsarin cin abincinsa. Haka tana gama serving nashi cike da nutsuwa da kiyayewa Falak ta zuba wa abinci kaɗan. Kafin mama ma tukunna ta juya ta bar gurin. Abincin suke ci maganar Falak ce kaɗai take tace a gurin. Magana ɗaya biyu sai ta ambaci Janna, wadda ita kuma gabaki ɗaya take neman rasa kanta saboda tunani da bugun zuciyarta da suka hana ta sukuni, komai ta kasa ci. Ammar da ya lura da yanayinta kallon ta ya ajiye spoon ɗin hannunsa a hankali yana miƙa hannunsa ɗaya. Janna ya ɗora a kan nata ya buɗe baki ya ce mata, "Love, yaya dai? Are you okay?" Sai a lokacin Aziz ya ɗago idanuwansa ya saukar a inda take. Kai tsaye akan hannun Ammar da yake kan nata saboda sunan da ya kira ta da shi a kunnensa ya sauka. Idanuwansa da bai ɗauke akan hannuwan nasu ba ya kalla cikin fahimtar abin da yake wakana kai tsaye a tsakaninsu. Nan ta ɗago idanuwanta ta kalle su suna taruwa da hawayen takaicin kanta. Da abin da yake shirin faruwa da zai saka zuciyarta bala'i. A hankali ta janye hannunta daga na Ammar ɗin tana miƙewa kai tsaye ta bar gurin tana barin gurin hawaye na gangarowa. Don tabbas mutuwa za ta yi idan ta bari wani abu ya shiga zuciyarta, wanda kuma ba Ammar ɗinta ba ne. Ammar miƙewa ya shi ma yana bin bayanta cikin mamaki mai girma da damuwar ganin yanayinta idan ba wani abu ne yake damunta ba. Kallo ɗaya ya yi wa bayan Ammar ɗin da ya bi bayanta kamar zai fasa kuka saboda yanayinta. Nan ya ɗauke idanuwansa yana sakin wani gajeren murmushin da bai fito ba yana tunani. Kenan Ammar shine ɗan Zainab Sad, wadda aka ce ta rasu da ciwon zuciya ita ma. Tun da gashi nan shine aure zai shiga tsakaninsa da Janna Zat, wanda ba zai taɓa barin su samu wannan farin cikin ba. Abu ɗaya ya sani shine idan aka yi auren ba zai samu damar juya rayuwar Janna ɗin ba. Baya buƙatar komai a kanta. Ita zuciyar da take bugawa a jikinta kaɗai yake buƙata. Don hakan ne ma baya jin wannan auren da Ammar ɗin yake jira zai tabbata. Saboda daga lokacin da ta zama matar aure ta shiga ƙarƙashin inuwar aure, da kusan taɓa ta tamkar keta hurumin Ubangiji ne. Don haka auren na buƙatar dakatawa, idan ya gama da ita Ammar ɗin zai auri gangar jikinta. Spoon ɗaya bai yi da abincin ba kamar yadda Falak ma bata ci komai ba, surutu kawai take saboda ganin bai ci komai ba. Miƙewa suka fito za su wuce bayan ya ba su cikakkiyar damar samun sa a ofis ko gidansa, don cike dukkanin takardun business ɗin da za su ƙulla. Cike da farin ciki suka fito suka raka su harabar gida bayan Daddy ya yi wa Falak kyautar dollars.
Haka ma Mahir kyautar maƙudan kuɗaɗe ya yi mata. Duka babu wanda ta karɓa da hannunta. Firdausu kawai ake bawa tana riƙewa. Mama ma turaruka masu tsadar gaske ta yi wa mama kyauta ta bawa Firdausu kuɗaɗe. Falak har ɗaki ta je ta sanar wa Janna tana jiran kiranta da zuwanta. Gyaɗa kai kawai Janna ɗin ta samu damar yi. Tana kasa kallon Falak da fuskarsa ma take gani akan fuskar Falak ɗin saboda kamanninsu. Motocinsu suka hau suka bar gidan. Mama na jin tsananin farin cikin kasancewa cikinsu da kuma ƙaunar Janna ɗin da ta ji tana yi. Musamman saboda ƙaunar da ta ga ta ƙullu tsakaninta da Falak. Don haka take tunanin auren Aziz da Janna ɗin ya shige ta, don da alama Falak ma za ta amshe ta tunda tana masifar ƙaunarta. Kuma har sun saba. Don haka za ta bari Falak ɗin ta sake sakewa da shaƙuwa da Jannat ɗin. Yanda za ta ji tana son ta a matsayin ta zamo matar dadinta. Hakan ne kaɗai zai iya saka shi tunanin aurenta. Saboda babu abin da Falak za ta ce tana so da ba zai iya yi ba in dai bai saɓa wa addini ba. Kuɗin da aka ba wa Falak suna isowa gida sai da ya ba wa Latif su baki ɗaya. Saboda ko cikin gidan ba a buƙatar su shiga. Sai da ya gama tattara bayanansa akan family ɗin tsaf na karantar da ya musu ɗin a wuni ɗaya. Tsayawa ya a gaban Aziz ɗin ya fara masa bayani cikin nutsuwa da cewa: Tun muna can na saka aka turo min sauran bayanin da muke buƙatar sani. Ammar Zat, Janna ce kaɗai abin da zai rasa ya zare tare da bayyanar da kansa ta wani ɓangaren. Saboda an tabbatar da irin tsananin son da yake mata ya wuce hankali. Haka ma yana da trauma tun rasuwar mahaifiyarsa. And zai iya yiwuwa shine likitan da muke nema a family ɗin saboda mahaifiyarsa da Janna ciwo ɗaya ne. So zai fi zama sauƙi gare sa ko kuma burin karantar ciwon. Saboda Mahir dai komai na family ɗin a hannunsa yake, bai da lokacin komawa ya sake karatun likita. Salim kuwa a wannan lokacin ba zai isa ya zama likitan da har zai iya shiga tiyatar zuciya ba. Don haka Ammar Zat shine komai nasa yake nuni da zamansa likitan family ɗin. Katse sa Aziz ya cikin gundura da jin saukar sunayensa a cikin kunnuwansa masu tsarki da cewa: A farraƙe nake buƙatar ganin su. Su fara samun second talks a kan junansu. Su fara jin suna zargin junansu. Kowannensu ya fara son kansa ta yadda idan suka fara fuskantar matsaloli da masifar da take tafe a kansu, za su rasa gurin tattaunawa da junansu don neman mafita ko neman sauƙi. Idan ba su farraku ba, samun nasara a kansu zai
To uwa, ga wani sabon sirrifa na shafawa a tafin ƙafa. Wohoho, wato matsalar wannan maganin. Shi malamin da ya haɗa shi ya ce sai dai ranar Juma'a ne za ki fara amfani na farko da shi. Buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni uwa. Sunana dai Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku. Da na saba kawo muku littattafai masu nishaɗantarwa, sannan kuma nake kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Ina mace da take da miji wanda baya nuna mata soyayya, baya ganin mutuncinta, baya daraja ta, bare ganin ƙimarta. Ina macen da take da miji mai zaman majalisa. Ina macen da mijinta a gabanta yake chatting da 'yan mata, kwata-kwata ma ba ta gabansa. Ina macen da take da miji mai gane-gane da leƙe-leƙe, 'yan matan waje suna ɗebe wa mijinta hankali. Ina macen da take da baƙar kishiya ko kuma dangin miji masu matsala. To ki yi amfani da wannan sirrin na shafawa a tafin ƙafa. Za ki fara amfani na farko da shi ne ranar Juma'a, ana goshin tasowa daga masallacin Juma'a. To in kika yi amfani da shi uwa, yanda kika san duniya ce ke hawan Juma'a, to haka soyayyarki a zuciyarsa duniya ce. Yanda ba a san adadin musulmin da suke hawan Juma'a a duniya ba, haka ba zai taɓa iya ƙirga adadin soyayyarki a zuciyarsa ba. Wannan sirri na tafin ƙafa an haɗa shi ne bisa ilimi da hikima na malamai. Sau uku ake amfani da shi a rana. Za ki shafa shi a tafin ƙafafuwanki ana gab da tasowa daga masallacin Juma'a bayan kin kira sunan mai gidan naki. Sannan shafawa ta biyu, za ki shafa ne a lokacin da kika tabbatar da mai gidanki yana gab da dawowa. Shafawa ta uku kuma, za ki shafa ne a lokacin da za ki tattaki zuwa turakar mai gidanki domin raya sunna. Wannan sirrin na tafin ƙafa Mallaka ce ta gasken gaske wanda muke wa kirari da mutuka raba. Duk zafin namiji, duk wulaƙancinsa ba dai ya wulaƙanta ki ba. Idan har kika sai wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa baki mallake mijinki ba, ki dawo in baki kuɗinki. Wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa ba a samunta a ko'ina, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan lambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan lambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan lambar 07032494999.